To a nan dai muna Obudu Ranch kenan, inda dubban Fulani makiyaya suke zaune tun fiye da shekaru 70 da suka gabata. Nan suke rayuwarsu, nan suke kiwon dabbobinsu da al'amuransu na yau da kullum. Wannan ita ce makarantar da aka samar domin karatun yaran Fulani makiyaya, amma a yanzu ta lalace, kuma a wannan zuwa da muka yi, makiyayan sun bayyana mana yadda suke zaune a wannan waje, inda suka koka kan lalacewar makarantar da yaransu ke karatu. Mun kuma ji ta bakin shugaban iyayen yara na wannan makaranta.
Sunana Adamu Jibril, ni ne PTA chairman na Obaliku, Nomadic Obaliku na Ranch. Gaskiya halin makarantar nan kan ya shiga haula'i. Gashi nan dai ya faɗi. Kuma inspection suna zuwa suna gani. Ina rubutawa suna kaiwa. Ba sa kawo mana ɗauki. Ina son gwamnati su kawo mana ɗauki na makarantar nan. Saboda iyaye yara su, mu ma yaran mu ga mu yaran mu su watse. Sun koma makarantar kuɗi. Wa zai bar yaron ci gini ya faɗan mai? Kaga wannan ka lura nan duk abin da ya cire, ni na cire shi na mai da wannan. Wannan ginin gwamnati ne, wannan kuma ni ne mu ke muka gina.
Wannan dai ba ita kaɗai ce makarantar 'ya'yan makiyaya da ke fama da irin wannan matsala ba. A makarantar rigar Malam Dankali da ke ƙasan tsaunin na Obudu, su ma haka suke fama, inda yaransu yanzu a ƙasa suke karatu, kuma malaman ba sa zuwa karantarwa, sai dai karatun allo kaɗai ake yi a makarantar.